A cikin labaran za a ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi kira da a tsaurara matakan magance ayyukan ta'addanci a yankin tafkin Chadi mai fama da hare-hare masu tayar da ƙayar baya. Gwamnatin Angola ta buƙaci gaggauta janyewar dakarun Rwanda a gabashin Congo tare da zaman tattaunawar sulhu tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban Amurka Donald Trump ya nanata shawarar bayar wato kwashe al'ummar Falastinawa da ke zirin Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi kira da a tsaurara matakan magance ayyukan ta'addanci, tashe-tashen hankula da sauran matsalolin tsaro a yankin tafkin Chadi. Shugaba Tinubu, wanda mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilta domin buɗe taron kwanaki 3 na gwamnonin yankin tafkin Chadi, ya ce duk da cewa amfani da ƙarfin soja ya zama wajibi, dole sai an haɗa da dabarun da za su magance tushen matsalolin tsaro, musamman talauci, rashin daidaito da rashin ayyukan yi ga matasan yankin. Gwamnan yankin Arewa mai nisa na ƙasar Kamaru, Mijin Yawa Bakari, ya bayyana mana muhimmancin wannan taro.
Wannan taron alheri ne, babban taro. Kaga ma Vice President Najeriya shi ya buɗe taron. To mun ga duk gwamnoni jihar Lake Chad Basin sun zo, duk masu taimako sun zo. Muna tsammani dai za a iya a refugees da suke ƙasashen waje a taimake su su dawo gidajensu. To amma mun ga yara da yawa suna cikin kan hanya, wannan muskila ne. Muna tsammani da ya kamata a taimaki yaran nan su je makaranta. In ba su je makaranta, gobe su ne za su zama Boko Haram, su zama mana fitina.
Gwamnan yankin Arewa mai nisa na ƙasar Kamaru, Mijin Yawa Bakari, a tattaunawarsa da wakilinmu Ahmad Abba a birnin Maiduguri da ke jihar Bornon Najeriya. Jami'an hukumar EFCC mai yaƙi da rashawa a Najeriya sun yi darar mikiya gidan tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya na ƙasar da ke Abuja, Farfesa Usman Yusuf, inda suka yi awon gaba da shi, kuma kamar yadda rahotanni ke cewa har yanzu ba a san inda suka dosa da shi ba. Duk da cewa jami'an ba su bayyana dalilan da suka sanya aka kama shi ba, majiyoyi sun ce kamun nasa ba zai rasa nasaba da ayyukansa ba a lokacin da yake riƙe da mukamin hukumar. Tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ne ya sauke Yusuf daga mukaminsa a shekarar 2019 bayan wata 7 da kwamitin bincike da ma'aikatar lafiya ta tarayya ta kafa kan badakalar naira miliyan 919 da ya bayar da shawarar a sallame shi. To nan ana sa ran kamfanin jirgin saman Najeriya Max Air zai fara mayarwa da ɗaruruwan fasinjojinsa kuɗaɗensu sakamakon dakatar da ayyukansa da gwamnatin ƙasar ta yi, wanda zai fara aiki daga yau. Dakatarwar ta biyo bayan lamarin da ya faru a daren ranar Talata, lokacin da jirgin kamfanin ƙirar Boeing mai lamba 5 na ma ba da da ya samu fashewar taya bayan ya sauka a filin jirgin sama Malam Aminu Kano. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya ta sanar da dakatar da ayyukan kamfanin har na tsawon kwanaki 90 domin gudanar da bincike kan ayyukan kamfanin. 'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sun nufi kudancin ƙasar a ranar Laraba nan, wato a ranar Laraba, zuwa Bukavu, wanda ya kasance babban birnin lardin Kivu ta Kudu, a wani mataki na neman faɗaɗa yankin da suke, wato yaƙin da suke da iko da su a gabashin ƙasar bayan da suka ƙwace birnin Goma. Dr. Awal Aliyu Abdullahi kwararre ne a fannin tsaro a tarayyar Najeriya, ya yi mana tsokaci akan mamayar ta M23 a gabashin Congo.
So da yawa idan ka tadda ana irin wannan yaƙe-yaƙe, akwai ƙasashe da suke goyawa a 'yan ta'adda baya. Babu wani ƙasa da za ka tadda masu ƙayan baya sun tashi suna yaƙi su ce su su kaɗai ne ba tare da suna samun goyon bayan ko wasu ƙasashe ko wasu manya-manyan hukumomi da suke da ƙarfin tattalin arziki ko kuma kayan aiki da ya shafi makaman yaƙi wanda za su riƙa taimaka musu ko suna tallafa musu da shi ba. Idan ya zama to 'yan ta'adda sun dogara ga kansu ne ko masu tada kayan baya, za ka tada cewa ba su faye tasiri ba. Wannan shine dalilin da yasa ake zargin Rwanda din cewa suna goya musu baya. Kar ka manta ita kanta ƙasar Rwanda irin halin da ta samu kanta a ciki a baya da yanayin yadda ita kanta take ƙasar take a zaune a yanzu. Kuma har kullum akwai cece kuce.
Wani abu ne wanda ka yi mini da daɗewa ina da shi a kulle a cikin zuciyata, ko ka yi mini ina sane ka san na sani, ko kuma ka yi mini kai baka san na sani ba, amma ina kulle da shi kuma ina neman hanyar da nema zan bi in rama. In ka tuna lokacin da aka yi yaƙe-yaƙe a ƙasar Rwanda, akwai zarge-zarge da koke-koke da aka yi ta yi a wancan lokaci.
To madalla, ƙasashen wato Burkina Faso, Nijar da kuma Mali sun tabbatar da kasancewa ba tare ƙarƙashin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ba, inda suka nanata cewar za su ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ƙungiyar AES. Kan wannan batu ne Dr. Umar Ture ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
We have begun receiving responses from the three countries.
Mun fara samun tuntuɓa daga ƙasashen guda uku. Akalla zan iya cewa biyu daga cikin ƙasashen uku sun rubuto mana wasiƙa inda suka nuna amincewansu na ci gaba da wannan tattaunawa. Kuma muna kira ga dukkan ƙasashen ECOWAS da cewa su ci gaba da baiwa ma'aikatan ECOWAS waɗanda 'yan ƙasashen nan uku ne dukkan goyon baya da haɗin kan da ya dace wajen gudanar da aikinsu yadda ya kamata da sunan ECOWAS. Wannan tsari haka zai ci gaba da aiki har sai mun gama tantance matsayin tafiyar mu da ƙasashen su. Kamar yadda na jaddada, mun yi dukkan tsare-tsaren da ya dace da zai ba da daman ci gaba da wannan tattaunawa da ƙasashen nan guda uku.
We, as I have said, have put in place structures that will allow for discussion with the three countries.
Fassarar kalaman Dr. Umar Ture a babban taron ƙungiyar ECOWAS da ya gudana a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. To labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Angola Joao Lourenco ya yi kira da a gaggauta janye sojojin Rwanda daga Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, inda ya buƙaci shugabannin ƙasashen biyu su gana a Luanda akan rikicin da ke tsakanin su cikin gaggawa. Lourenco shine mai shiga tsakani da Tarayyar Afirka ta naɗa kan rikicin gwamnatocin Kigali da Kinshasa a gabashin Congo, inda ƙungiyar M23 da ke ɗauke da makamai ta karɓa iko da galibin babban birnin yankin Goma. Masu sa ido na ƙasa da ƙasa na zargin Rwanda da goyon bayan ƙungiyar M20 wato M23, abin da ta musanta. Sanarwar da gwamnatin Angola ta fitar ta rawaito Lourenco na nuna rashin jin daɗin yadda aka mamaye birnin Goma, har ma ya kira da a gaggauta janye 'yan tawayen M23 daga yankunan da aka mamaye ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya nanata shawarar da ya bayar na a kwashe al'ummar Falasɗinawa daga zirin Gaza. Shawarar da bayan rashin sabon karɓuwa daga ƙasashen Laraba ta baiwa ƙawayen Amurka irin su Faransa da Jamus mamaki. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Wannan shawara da Trump yake so a ɗauka ta kwashe al'ummar Falasɗinawa da ke zirin Gaza zuwa wasu ƙasashen Larabawa ya zo da mamaki, duk da cewa duniya ta saba da yadda sabon shugaban na Amurka ke tunkarar al'amura da salo irin na shiga sojan badakkare. A ranar Asabar da ta gabata, Trump ya shaida wa 'yan jarida da ke tare da shi a cikin jirgin shugaban ƙasa na Air Force One cewa zai so wasu ƙasashen Larabawa su gina gidaje a wurare daban-daban domin al'ummar Gaza miliyan 1.5. Da dama sun ɗauka wannan ne karo na farko da ma na ƙarshe da za su ji irin wannan shawara daga Trump, amma sai ya nana ta hakan bayan sa'o'i 48 kuma a cikin jirgin Air Force One ga 'yan jarida. Ko a karin farko da Trump ya bijiro da wannan maganar, Sarki Abdullah na Jordan ya nuna adawa da hakan, kuma a wannan Laraba ma a yayin wasu taruka da ya yi a Brussels, sarkin ya jaddada cewa Falasɗinawa ba za su bar yankin su ba. Ya zuwa yanzu mahukuntan Gaza sun ce Falasɗinawa kimanin 500,000 ne suka koma Gaza bayan tsagaita wuta a rikicin da aka shafa watanni 15 ana yi tsakanin Hamas da Isra'ila.
To an gaishe da Michael Kuduson. Har yanzu dai muna gabatin na Gaza, inda shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ce ƙasarsa ba za ta saka hannu kan ayyukan rashin adalci ba na hana al'ummar Falastinu zama a ƙasarsu. Da yake magana a wani taron manema labarai da shugaban ƙasar Kenya William Ruto da ke ziyara, Al-Sisi ya ce Masar za ta haɗa kai da Trump wajen cimma zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falastinawa bisa tsarin samar da ƙasashe biyu, amma kuma babu hannunta kan duk wani aiki na rashin adalci ga al'ummar Gaza. Kamar yadda aka ji dai, Sarkin Jordan Abdullah na biyu ya ce dole ne Falastinawa su ci gaba da zama a ƙasar su bayan da shugaban na Amurka ya bayar da shawarar ficewarsu daga Gaza tare da neman komawarsu ƙasashen Jordan da kuma Masar. To.
Madalla, shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya sake jaddada aniyarsa na inganta samar da lantarki a faɗin ƙasar. Tinubu ya bayyana haka ne wajen taron ƙasashen Afirka wanda ya tattauna yadda za a samar wa akalla mutane miliyan 300 wutar a nahiyar baki ɗaya. Ganin irin matsalolin wutar da ake fuskanta a Najeriya, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon manajan hukumar samar da wuta a ƙasar, Comrade Musa Ayiga, kuma ga yadda zantawarsa ta gudana.
Comrade Musa Ayiga, me za ka ce dangane da wannan matsala ta wutar lantarki a Najeriya?
To, matsalan wuta a yanzu shine wato kuskuren da gwamnati ta yi na farko, ba mu kai level na privatization ba, sai aka privatizing.
Wato sayar da kamfanin ga 'yan kasuwa.
Ga 'yan kasuwa saboda son zuciya, ba don wani abu ba. Sun sayar ne ma abokanansu da sauransu. To, da aka sayar, mu kuma a lokacin mu 'yan kungiyan kwadago na wutan NEPAn muka sai a lokacin ma ina da babban matsayi a wannan gurin, ni ne national vice president. So mu muka ga wa 'yan Najeriya wayannan mutanen fa ba da gaskiya suke yi ba, amma 'yan Najeriya a lokacin ba su gane ba, ba su gane manufar mu ba. Sun ɗauka kamar mu muna yi ne don kanmu, ba san cewa mu riga mun hangi abubuwan da zai faru ba. Don me? Saboda wannan experience da muke faɗa. To, da aka yi hakan, sai aka kawo kamfanin wa wa'yansu 'yan kasuwa wa'yanda ma su ba su kwaranta akan aikin ba. Su kuma da suka zo, sai suka kori ma'aikatan asalin wa'yanda suka san aikin da sunan su barayi ne. To, wayannan da suke aikin a yanzu yawancinsu ba su san kan aikin ba.
Wato ba su da ƙwarewar da tsoffin ma'aikatan suke da shi.
Ko na ɗaya babu da shi, ba su da shi. Don kowa ya kawo son zuciya ne, ina so ɗana ya zo, ɗan uwana ya zo, wane ya zo. To, abin da ya kawo problem kenan da muke ciki.
Shi ministan wuta ya ce sun gaji kayayyakin samar da wutan marasa inganci, shi yasa ake ci gaba da samun matsala.
Ba gaskiya yake faɗi ba. Ai sun samu kayayyakin wutan waɗanda dama an saya tana aiki. Abin da su ba su yi ba, ba su kara wani abun ba. Ko ɗan adam ne, ba yanda aka haife mu muke yanzu ba, muna sufa. To, kun saya da abin da NEPA ko PHCN suka saya dama ana amfani da su. Kun da kuka zo sai kuka sa kuɗi a gaba, ba ku saya kayan da zai kawo muku kuɗi ba. To, matsalan kenan, bayan da za a yi kayan nan sun zama sun sufa, su canza ba su canza ba, to ya wuta zai saya? Wutan ba zai saya ba.
Kana nufin cewa su waɗannan sabbin kamfanonin wuta ba su so sabbin injinan da za su inganta samar da wutar ba kawai?
Haka ne, haka ne abun yake. Ba su saya ba, kawai sa kuɗi a gaba suka yi, kawai su aje yara su je su nemo musu kuɗi. To, ta za su je su nemo kuɗi ba ku saya kayan aikin ba? Babu.
To, daga cikin bayanan ministan ya ce sun inganta samar da wutan, da ana samun megawatt 4,100 a shekarar 2023 da suka karɓi mulki, amma yanzu ƙarfin wutan ya kai megawatt 5,528.
Maganan 'yan siyasa ne, dama ba 'yan siyasa ba ne su, ba abun da suka kara ba. Wutan nan faraguwa take yi, ba ci gaba. Mutane ana gine-gine, garruka suna expanding, to kuma su ɗin ba su expanding.
Ga alama rashin sanin matsalar wutar ita ta sa shugaban ƙasa lokacin yaƙin neman zaɓensa yake cewa idan bai gyara ba a wa'adinsa na farko, kar a zaɓe shi ma wa'adi na biyu.
Shi ba ya ɗauka kamar mai kallon ƙwallo ai. Kana ganin international player yana nan yana cikin field, kai kana waje kana kallon.